Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karad, ina muku fatan alkhairi. Bayani a baya mun ji yadda ayaba take amfani sosai a jikin mutum. Yau kuma za mu ji a wane ɓangare ko a wane yanayi ne ayaba take yi wa mutum illa. Lallai Hausawa suna cewa in dambu ya yi yawa baya jin mai. Haka ne, ba za ka zo ka zauna kawai ka sa ayaba a gaba kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci kullum, ka ce kuma a'a za ka yi lafiya ba. Ai garin ka samu lafiya sai ka samu rashin lafiya saboda cinta da kake yi da mugun yawa. Masana sun ce abin da ake so mutum ya ci ayaba a rana kar ta wuce biyu, ko da ka ɗan wuce hakan, amma kar ka dinga ci da yawa, kuma kar ka mai da ayaba ta zama abincinka kullum da kullum. Lallai an gano cewa ayaba tana da matsaloli sosai idan mutum yana cinta da yawa. Matsala ta farko shine yawan cin ayaba yana kawo wa mutum ciwon kai, musamman ciwon kan ɓari ɗaya wanda ake ce masa a turance migraine headache, amma a wasu mutanen ba kowa ba. Sannan mun gano cewa ayaba tana sa mutum ya yi bacci mai daɗi, amma fa idan kana cinta da mugun yawa za a samu wannan ma'auni na tryptophan ya yi yawa a jikinka. Hakan zai sa kullum ka dinga yawan jin bacci, duk inda ka zauna kawai za ka ji bacci yana zuwa ma. Idan ba a manta ba, a baya na faɗa cewa akwai wasu ma'aunai wanda suke taimakawa wajen ba da ƙarfi a jiki, inda na ce akwai glucose, akwai fructose, sannan kuma akwai sucrose. Wannan gaba ɗayansu siga ne. Idan kana yawan mugun cin ayaba da ya wuce ƙa'ida, wannan sigan za su ringa zama a cikin bakinka har su ruɓe a cikin haƙoranka, hakan sai ya kawo maka lalacewar haƙori. Lallai ayaba tana da matuƙar amfani, amma illolinta in kana ci da mugun yawa suna da yawa. Akwai mutanen da idan suka ci ayaba jikinsu baya so, ya kamata in har ka tabbatar jikinka baya son ayaba sai ka daina ci. Akwai wanda in suka ji za su ringa jin ƙaiƙayi ko kumburi a jikinsu. Ɗan uwa, ka haƙura da ci in ka ji irin wannan yanayi. Zan rufe da cewa akwai mutanen da lallai sun san cewa ƙodarsu tana da matsala ko kuma suna da ciwon ƙoda, to bai kamata su ringa cin ayaba sosai ba, saboda wannan ayabar tana ɗauke da ma'aunin potassium, shi kuma potassium idan ya yi yawa a cikin jini wannan ƙodar ba za ta iya fitar da shi ba, hakan zai ƙara wa ƙoda matsala akan matsalar da take da ita. ‘Yan uwa, ya kamata mu kula sannan mu san cewa ayaba tana da matuƙar amfani, amma bai kamata mutum ya mai da ita abinci ba kai ta ci da yawa da yawa. An fi so ka ci kaɗan saboda ta samu ta shiga cikin jiki ta ma amfanin da ya kamata. Har kullum ni ne naku Karad, ina muku fatan alkhairi. Ka danna subscribe da alamar ƙararrawa saboda jin wasu daga cikin shirye-shiryenmu. Na bar ku lafiya. Sai an jima.